Uwa musulmi, a taƙaice huɗuba tana da wasu jigo guda huɗu ko guda uku. ‘Yan uwa, da farko kuna dai da masaniyar mas'ala ta sallah da muke a yau. Akwai wasu ta hanyar ruɗu ko da sunan addini sun yaɗa ma duniya da cewa baiwa mustahili ne yau a yi sallah sai dai Laraba. ‘Yan uwa, kan mi dogon magana, lokacin gajere ne. Mutum, ‘yan uwa, addini mutum ya bauta ma Allah kan basira. Duk lokacin da mutum ya bar shari'a, to zai shiga ruɗin da bai matsaya. ‘Yan uwa, kaf ka karanci addini tun farko har yau. Duk malaman addini magabata, abin da ke rubuce cikin kutubu sunna da littattafan da magabata kaf, ba mai saɓanin cewa idan an ce an ga wata, jama'a mustafida mai yawa, a nan ba ma neman adalci. Inda ake ce adali mutum ɗaya, mutum biyu. Idan ta yan jama'a masu yawa haka sun ga wata, babu yan uwa hatta da maganar falaki. Yan uwa, kahin zamun bature ya san mai ilimin falaki, musulmin farko su suka kai ilimin falaki Indonesia, su kai shi Europe. Kahin wani san mai ilimin falaki. Yan uwa, sahabbai su annabi ya zo ana ilimin falaki, kuma sahabbai sun tabbatar ba shari'a ba ta yarda ba da maganar aiki da falaki. Madogara ga musulmi gani, gani shine madogara. Babu hatta masu ganin ana cikin magabata, shin ba sahabbai ba, bayan ƙarni uku su ma wai suna ga idan aka yi nemi ba ga wata ba, wa ana iya lissafin falaki. Amma gaba da kaf ba malamin addini magabaci ɗaya wanda ya taɓa cewa in jama'a sun ga wata a yi aiki da falaki, a ce ƙarya suke. Babu wani a cikin addini. Duk wanda ga wani ƙarya yake. Kuma ina ce ka tsaye shi gwada maka ɗaya cikin magabata wanda ya ce za a ture ganin jama'a ta ilimin falaki, babu shi. ‘Yan uwa, magana ta biyu, ga shi yanzu mun zo ƙarshen Ramadan, wani ma bai sallah yanzu ya komo ya sallah, ya koma ga Allah. ‘Yan uwa, wannan dama ce muka samu, an koma ga Allah, a ci gaba. Ka samu damar koyon ƙiyamul da baka yi. In wa ƙiyamul layl, manzon Allah ba azumi ga yake ba, abin da ya zakurin azumi jam'in ta a masallaci. Amma ibada ce ta yau da kullun cikin dare, ko da kaɗan, ko da minti 20, 30 ka yi, ka barka da cikin tun da baka saba, to ka samu dalili. In wani mu ɗauka wannan sallah mun samu damar ƙiyamul layl, daga wannan lokacin Allah sa mu ci gaba da yi, ka a yanke sai kuma ya baɗi. Wanda Allah sun komo ga Allah, matasa a yi ƙoƙari a cikin wannan dama a ci gaba da koma zuwa ga Allah subhanahu wataala.